Hadisi na 203, wannan mummunan hadisin nan, mu ji ayar da ya karyata. Aka ce an Anasin, daga Anas, anna rajulan qala ya Rasulullah, wai wani mutum ya zo ya ce wa manzo Allah, aina abi, ina babana? Baban shi ya mutu ne tun zamanin jahiliya, sai yake cewa ina babana? Wai qal, sai aka ce annabi ya ce mai finnar, yana wuta. Falamma qafa, lokacin da ya juya baya da ahu, sai ya kira shi, fa qala, sai ce inna abi wa abaka finnar, ya ce ai da babana da babanka duk suna wuta. To saurara ka ji, shi yanzu wanda ya ruwaito, wanda ya kawo wannan hadisin a littafin shi shine Muslim. To Muslim kuma har ya gama littafin shi bai gaya mana inda baban shi yake ba, shi bai ba mu labari ya ce shi kuma baban shi yana wuta ba. Saboda haka kenan yanzu idan muka kalli wannan aye ta wannan hadisin ya karyata ayoyi da dama, daga ciki wa ma kunna mu'azzibina.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
Allah ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance muna azabtarwa ba hatta nab'atha rasulan, sai mun aika manzo. To he ka ba mu labari wani manzo aka aikawa iyayen manzon Allah suka karyata. Don Allah ce litunzira qauman ma unzira,
litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun.
Allah ce mun aiko ka ne don ka gargaɗi mutanen da ba a gargaɗi ubanninsu ba, fahum ghafiluna, suna rabkanannu. Saboda haka nan muka aiko ka. Kenan iyayen annabi kuma Allah ya gaya mana manzon Allah ya taso ne a matsayin maraya. Alam yajidka yatiman,
alam yajidka yatiman fa'awi.
Kenan Allah ya tada manzon Allah ne a manzo a matsayin yana maraya. Kenan su iyayen shi ba su ga manzancin shi ba. To amma kawai ka yanke masa wannan hukunci, kuma ka san abu mamaki, su sun yadda shi kuma annabin wai zai ceto su duk laihin da suka yi, amma kuma ya bar iyayen shi yan gata, kaji yan gata, wato ya bar iyayen shi sai ta cin wuta, duk wahalar da suka sha da shi duniya shikenan sai ta ce kai kuma kawai shikenan ya tsamo ka. Ka tuna fa irin wahala da iyaye ke yi da da'a, haye shi sai reno shi sai komi, kawai shikenan kai. Subhanallah, Allah shi kare mu. Ai son ran ya isa, son ran ya kai ƙarshe. A ce kawai shi kana nufin ya bar iyayen shi ya gaza ceto su, kawai kai kuma da kai da babanku nan mai kasa dankali duk a zuwa ceto ku. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna.
Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir.
An Abi Hurairata, daga Abu Huraira, mun sallami wancan, domin waccan hadisi a ƙarshe can Allah ya ga mana manzon Allah ya zo ne ala fatratin minar rusuli, lokacin yankewan manzanni, ba wani manzo a lokacin. Saboda haka mutum.